بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالزبر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama wannan rana mai albarka, yau Juma'a 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 6 ga watan uku na miladiya a wannan shekara ta 2026. 17 ga watan Ramadan rana ce mai sirri, mai albarka, mai tarihi na har abada a cikin addinin Musulunci, domin rana ce wacce Annabi alaihi salatu wassalam tun bayyana sai yana ɗan shekara 40, bayan Larabawa Ƙuraishawa sun kira shi mai gaskiya da amana da dukkanin kyawawan halaye. Ko da bayyana musu da cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to sai gaskatawa sai ta juya, amma a gare su shi yana nan, sai dai ƙari a cikin makarimul akhlaq. Ya zamana ya gama da ƙalubale da yawa. Zaman na Makka shekara 13, kiyayya da sarrafantarwa da neman rayuwarsa da ta sahabbansa, har dai Allah ya umarci manzan Allah ya yi hijira ya koma Madina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a hijirar nan tasa karatu ne da yawa da darussa da yawa cikin hijira, tunda sun taya manzan Allah da abubuwa da yawa, sun taya shi da kuɗi, sun taya shi da mulki, sun taya shi da mata, sun masa ma cewar ba yana da taɓin hankali. Duk dai wannan makaranta. Amma dai daga ƙarshe shawarar da suka yanke wa kansu cewa su ɗauko hayar mutane waɗanda za a biya su su sabautar da rayuwar manzo Allah. Hakan Allah ya kare Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya hijira ya koma Madina. Wannan shine da taƙaice. Bayan ya koma Madina shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, Allah ya ba manzan Allah dama irin wannan cutarwa da aka yi masa da shi da sahabbansa. Allah ya ce: udhina lil ladina yuqataluna bi'annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini, Allah ya kawo abu mabani lima Yahudi, ya ce an yi izini ga waɗanda ake taya ɗin nan suna ta haƙuri, suna ta haƙuri, to an yi izini su ma za a rama. To wannan ta jawo maganar ƙaramar Badar da kuma babbar Badar. Ita wannan Badar a irin wannan rana aka yi ta cikin watan Ramadana. Sayyidul wujudi yana cikin azumi ya fita Idan ran Juma'a aka samu Badar irin wannan munasaba kuma a cikin munasaba, to ya fita ran Talata ne. Amma ran Juma'a aka kafsa Badar, sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba su da yawa a ganin ido, sai dai ƙarfi. Walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Buwaya ta Allah ce, buwaya ta manzan Allah ce, buwaya ta mu'minai ce. Ba su da yawa a lissafi, sai ƙarfin imani, domin su 313 ne adadin mursalina, kuma adadin nan na hasibu wanda muka yi magana a karatun baya. Ai da lamba 7 Allah ya karya abu, kuma ya gashi wannan shekara ita ma lamba 7 take nunawa. Ashabu badarin 313 ne, lamba 7 ce a ciki, saboda komai lissafi ne. Duk mutumin da bai san sirrin lissafi ba, to kakka auna shi daga cikin waɗanda suke da istidraki. Da lissafi yake kaiwa kowane abu, komai lissafi ne. Saboda haka a ainihin ran Juma'a da aka yi wannan karan batta, aka yi gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya, kuma Allah ya taimaki gaskiya ya ɗora ta akan ƙarya. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqan. Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya nassanta nasarar da ya ba manzan Allah a cikin sahabbansa 313 a lokacin da su kafirai nasu ainihin sa Abu Sufyan da sa Abu Jahal da sauran su Utubatu, su Asi da su Walidu bin Mughira, duka a wannan zuwan Allah ya ba manzan Allah nasara. Kuma Allah ya kawo harafin rantsuwa, ya kawo harafin tahqiqi. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad nasarakumullah, wallahi haqiqa Allah ya ba ku nasara bi Badri, a gurin rijiyar Badar, bi Badri, a rijiyar Badar, wa antum azilla, ba ku da yawa a ganin ido. Ba wai azilla ce ta kaskanci ba, a'a, ai ba za a warware walillahi izzatu ba. Ai izzatu tana nan da izza, ba zilla. Idan akwai izza to ba zilla. Saboda haka wa antum azilla, ba ku da yawa, amma Allah ya ba ku nasara akan mutane 1000 ba 50, domin su 950 ne waɗannan kafiran. Abubuwa da yawa sun afku a Badar na hikimomi na manzan Allah, hatta bai ga adadinsu ba, amma da aka kama wannan gaggano daga cikinsu, ai tambayar wannan yaron su aka yi, yaron su Abu Sufyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kai ku nawa? Yace ban san adadin mu ba. Ka san sai na ne sai kama wannan dan gangara din, sai sun da ke shi ya faɗi gaskiya, ya ce shi yaron Abu sai Abu Sufyan ya ce a kai shi dan gangara ne. To ala ayi halin da ya zo gaban manzon Allah, saboda durusu da ya kasance a cikin Badar ɗin nan, manzon Allah sai ya tambaye wannan ainihin kadimi, ya ce ku nawa ne? Sai ce ban san adadin mu ba. Dan uwa sai mana abu, ban san zan tattauna akan wannan munasabar wallahi, da na ɗan yi nazari akan ta. To amma da yake ta danganci darasin maulidi, dama cikin sa ake yawa. Sai wannan kadimi yake cewa shi bai san adadin su ba. Sai manzo Allah ya ce da shi, to abincinku raƙuma nawa kuke yankawa, kuke saukewa a cikin sojojin yaƙi? Sai ce wata rana ana soke raƙuma 9, wata rana ana soke raƙuma 10. Sai manzo Allah ya ce to ko sun fi 900 to ba za su kai 1000 ba. Da raƙuman da suke ci annabi buga lissafi. Da raƙuman da suke ci annabi buga lissafi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ake son jagora sai mai lissafi. Abu kaza da ya afku Abin da ya haɗa kaza shi zai tashi kaza, kuma ba zai wuce kaza ba. Da wannan annabi ya lissafi. Kuma aka zo saboda mu'jizar manzo Allah, Allah ma ya bashi nasara kuma ya nuna masa nasarar. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya ce nan gurin da wane za a kashe shi ne, sai da ya lallasa duk kafiran da za a kashe, gingima gingima waɗannan kafiran, sai da manzo Allah ya lissafa a nan gurin wane zai faɗi, a nan gurin wane zai faɗi, a nan gurin wane zai faɗi. Saboda ai irin Quraishin aka tare shi. Abu Sufyan tuni ya zagaya ya tafi da wato karakai fataucinsa, amma tunda sun yi shiri, su Abu Jahil sun ce sai sun zo. Bahaushe yana cewa idan da rabon a sha duka, bari ba ta maganin komai. Tintin Abu Sufyan ya ja mutanen fataucinsa ya tafi, amma su Abu Jahil da suka fito suka ce ai su no going back, ba koma ba. Ashe duk anan za a kashe su. Mutum 313. Allah ya taimaki manzan Allah da nasararsa a ranar Juma'a, a ranar 17 ga Badar, ranar nasara, ranar Nasiru, ranar Mansur, Muhammadu Mansur kenan. Aka kashe kafirai gaggan makiya guda 70, aka kame guda 70, aka mayar da su fursunonin yaƙi. Waɗanda aka kashe nan, manzo Allah ya ce duk a zuba su a cikin rijiyar Kalibu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a bakin wannan kururuwar rijiya ta Kalibu. Manzo Allah ya ce abinda Allah ya alƙawarta min naga gaskiya ne, gashi ya tabbata. Shin kuma abinda na faɗa ɗin nan yanzu kun ga ya tabbata? Sai na Umar ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, yanzu ka yi wa waɗanda suke matattu ba sa ji, sun riga sun mutu? Manzo Allah ya ce, Umar, a halin yanzu baka fi su ji ba, suna jin abin da nake gaya musu. Sannan waɗannan fursunoni guda 70 da aka kama aka ɗaure su, manzo Allah ya tambayi Sayyidina Abubakar, da yake Allah ya ce da manzo Allah wa shawirhum fil amri, duk abin da zaka yi ya Rasulullah ka nemi shawararsu a cikin kowane lamarin ka ya Rasulullah. Manzo Allah ya tambayi Sayyidina Abubakar, to waɗannan fursunonin yaƙin me ya za a yi musu? Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullah, ‘'yan uwanmu ne, ‘yan uwanka ne, idan an ɗora musu fansa kowa ya fanshi kansa, daga ƙarshe sa musulunsu daga ciki. Sai ya ce, to na ji shawararka. Manzo Allah ya zauna da Sayyidina Umaru, ya ce da Sayyidina Umar, kai kuma me ya shawararka? Ya ce, ya Rasulullah, ni shawara ta kowa ba shi dan uwansa yanka shi kawai.
Allahu akbar.
Saboda su suka kore mu, su suka cuce mu, su suka yi kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabo ya kira daga Sayyidina Abubakar, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana sanya zuciyar wasu daga cikin bayan Allah, zuciyarsu ta yi laushi fiye da nono. Kai haƙiƙa Abubakar, zuciyarka irin ta Annabi Ibrahim ne, irin ta Annabi Isa. Idan Annabi Ibrahim ya ce wa man tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni nawa ne, wanda ya kauce mun kai mai gafara ne. Kaga yawa Allah kirari wa kafiransa gafara ko su musulunta. Wannan addu'a Annabi Ibrahim kenan. Addu'ar Annabi Isa kuma shi ma irin Annabi Ibrahim ne. Anta qulta lin nas takhuduni wa ummi ilahaini min dunillah. Da Allah zai tambayi Annabi Isa a fagen kiyama, kai Annabi Isa, kai kace da mutanenka su riƙe ka kai ne Allah da kai da mahaifiyarka? Annabi Isa ya ce, a'a ya Ubangiji, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsika. Ya Ubangiji, in ma na faɗa ka san abin da yake zuciyata, ni ban san abin da ke gare ka ba. Ni dai iyaka zamana a cikin su na ce sabota wa Allah Ubangiji na Ubangijinka. A ƙarshe abin da Annabi Isa ya faɗa a haƙƙin waɗannan kafirai da suka ce shi Allah ne ko ɗan Allah ne, me ya ce? In tu'azibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum. Kaga ya kira ne. Sai manzo Allah ya ce sai na Abubakar, to kai zuciyarka mai taushi ce Mai laushi. Daman Allah yana da annabawa da bayi kala-kala, wani da zafin sa ake yinsa. Haka Allah yake mutane, wani mai zafi, wani mai laushi. Kuma wannan zafin ba zai sauke bawa daga matsayin da Allah ya bashi ba. Halitta ce. Annabi Ibrahim da ya ce a karɓi, sai na Abubakar da ya ce a karɓi fansar waɗannan kafirai da aka kama a Badar suka zama fursunoni, ya annabi ya yabe shi da halin Sayyidina Ibrahim da halin Annabi Isa. Kaga annabawa ne. Sai ce to kai zuciyarka irin tasu ce. Kai kuma Umar, sai annabi ya masa kirari, ya ce Allah yana da wasu mutane zuciyarsu ƙarƙarfa ce fiye da dutse akan imani fa. Sai ce misalin ka misalin Annabi Nuhu, misalin Annabi Musa. Annaba ne masu zafi, ba su ɗaukar raini. Ka san Annabi Musa fa a tarihinsa, in ji manzan Allah, da mala'ikan mutuwa zuwa yake da sigar mutum irin ta Bahaushe, ce salama alaikum, mun zo karɓar rai. Haka mala'ika yake zuwa kiri da mu zuciya zo karɓar rai. Tun daga Annabi Musa bai sake fitowa a sigar mutum ba. Annabi Musa ko tafasa sai da ya cire masa ido ɗaya. Zuwa gurin Annabi Musa ya ce na zo karɓar rai. Annabi Musa ya dakar.
Allahu akbar.
In ji Annabi Muhammadu, ya cire masa ido ɗaya, ya koma gurin Ubangiji a inda Allah yake gana da mala'ika. Sai ya Ubangiji, ka tura ni gurin bawanka mai zafi. To kaga wannan ke daga nan ya buya, ba dogon bayani za a yi ba. Sannan kaga Annabi Musa a cikin zafinsa da ya fito cikin ainihin dare yana ɗan shekara 30 daga gidan Fir'auna kafin ya tafi Madayana, me ya abu? Ba samu ya ana sa'in sa tsakanin ƙabilarsa ta Bani Isra'ila da ƙabilar Fir'auna ba. Da ya ga cewar abin za a yi kamar raini, me ya yi wa Baƙibɗe? Ai marin sai fa wa kaza Musa, Allah ya ce fa kaza alaihi. Annabi Musa ya galla wa Baƙibɗe mari, take mutu. Ba kan wani aka zo binciken waye kisan, waye kisan, bai fita ita kuma da yana. To kaga shi Annabi Musa haka al'amarin Karuna, inna Karuna kana min qaumi Musa wa alaihim wa ata lahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwati idza qala qawmu la tafara. Har zuwa dai ƙarshe an Karuna da ya tawaye a ƙarshe ba sharri yau Annabi Musa da wata mata ba mai zaman kanta. Annabi Musa ya ce da Ubangiji, to ni dai yanzu na ɗau zafi, Allah, in dai ni ne Musanka, in dai ni ne Musanka, ka ɗau mataki. Ya ce me kake so? Ya ce ina so ka ɗau mataki. Ya ce na baka, na sa ƙasa ta biye ma, ta biyayya. Annabi Musa ya ce da Ƙaruna, ƙasa kama shi, haɗiye mun shi. Yana Musa zumunci mutunci, ce ubanka za ka ce. Shi ne ƙarshen magana. Ya ce ba haƙuri yau. Yana Musa zumunci mutunci, ce ba za a haƙura. Wa kasabna bihi wa bi jarihil arab. Haka Allah ya faɗa. Sai da ya kira Annabi Musa sau 70, ya ce ni ba zan haƙura ba. Allah ta ba zai haƙura ba. Wa ma an kisbar da shi ne Allah ya kira Annabi Musa da yake suna magana. Kalimun lahi ne. Hira suke da Allah. Ya ce Musa na Allah ka karo ne? Ya ce i. Sai ya ce ya kira maka baka yabe ba? Ya ce i. A to ya haka aka yi. Ya ce i. Ya ce ka san so ya kira ka? Ya ce ban sani ba. Ya ce so 70 ya kira ka baka haƙura ba. Sai ce ka san abin da ya sa baka haƙura ba? Ya ce a. Ya ce saboda ba kai ka yi shi ba. Ba ce da ni kira so ɗaya da na ƙyale shi. To shi ne manzan Allah ya gaya sai na Umar, ya ce to zuciyarka ƙarƙarfa ce. An san bayan ya musulunta shine na 40 a gidan dara arka ya musulunta. In ba an taɓa hakan ma ba gaban ki shiga wani waje. A gidan a dara arka ya musulunta, kuma ya yi kafin ya musulunta ya yaɗa a bar ɗaya saɓanin aikin kirki yawa a ladabi. Kuma da ya musulunta ya ce a fita fili a yi sallah. Man azhara Allah bihi dina wa azza bihi islam.
Ya ce a waje za a yi sallah. Manzo Allah ya ce akwai makiya, ya ce mu ne, mu mun bi ka a fita. Sai na Umar ke ya zo Ka'aba, duk wanda ya rugo zai hana sallah sai ta ga sai na Umar ya ce dan ƙara zo zo zo, wai kowa ya gangaro a bai shi kawo. Sai na Umar kenan ya ce to kai zuciyarka ya Umar irin ta Annabi Musa ce, kuma irin ta Annabi Nuhu. Shi Annabi Nuhu da tura ta kai bango ta yi rabbi la tadar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Yace ko zanzaro, wasu na cewa kanzaro, zanzaro sunansa, mai irin gida na taɓo ɗin nan a cikin ɗaki. Ita to ko irin zakar a bai. Fa na abwaaba sama bima munhamir wa fajjana al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Qur'ani ne dai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika. Rasulullahi kenan. Yace to duk na yabe ku, bari in ɗauki shawara Abubakar saboda a karɓi fansar, saboda nan gaba za su haifu, za su hayayyafa ma a samu, kuma hakan aka. Amma tunda annabi suka yi wannan abun, tunda annabi suka yi wannan abun, sai Allah ya ce to amma afuwa ya Rasulullah, dama a cikin afuwa kake, dama ta Umar ɗan aka bi ƙasar ta sha jinin. Ya ce amma ba komai, eh ba komai. To a yaƙin Badar kenan aka zo fansa. Abbasu kanan mahaifin manzan Allah, shi ma yana daga cikin waɗanda ya fito Badar ɗin. Gashi yana ƙaunar annabi a zuciyarsa, kuma annabi ɗan gidansu ne, kuma yana kariya da manzan Allah. Amma sauran Larabawa suna ganin cewa Abbasu in bai zo ba kamar ya nuna 'yan gidanci, saboda haka ya rako su, shi ma aka kama shi. Kuma sanda zai taho shi Abbasu ɗin nan, ai taye da matarsa Ummul Fadli, ya ce za mu tafi Badar mu yaƙi Muhammadu, ko mu dawo ko ba mu dawo ba, amma ga kuɗi nan irin na wannan lokaci, ya ce ga su nan a cikin a gurin ajiya, in ba mu dawo ba su Fadalu ai musu hidima. Kuma aka cafke shi cikin dare. Ɗaurarin yaƙin nan na Badar, wanda irin wannan rana ce ta yau, Juma'a 17 ga Ramadan. Ai munasaba kenan. Da na san zan tattauna wannan matsala da na yi nazari, wallahi ma yau da na yi nazari. Saboda haka Abbasu aka kawo shi gaban manzan Allah. A cikin dare aka ji nishinsa cikin fursunonin yaƙi, da yake yana da gurjin murya, yana da gurjin murya, an ce gurjin murya, murya mai ƙarfi, ba spika. Amma bayan ma ya musulunta, ai duk wani hela da za a yi da kiran mutane sai na Abbas ɗin ake kira mutane. Saboda haka cikin dare yana wannan nishin, sai sabon annabi suka ji cewa wannan fa muryar ɗan uwan annabi ne. Saboda haka sai a sassauta masa, sai annabi ya daina jin nishin Abbas cikin dare. Sai ya ce ya na dinga na daina jin nishin Abbasu? Suka ce ai an sassauta masa ɗaurewa ne. Yace saboda me? Suka ce saboda su kuna da dangantaka. Yace to kun sassauta wa duk sauran? Suka ce adalcin kenan. Suka ce to duk ku sassauta musu, ai ba zai yi saboda ɗan uwana ba ne, tunda shari'a ce ta zo ta kansa. To kowa ya zo a yanka masa iya kuɗinsa. Don shi Abbas ma wanda ya kama shi wani sahabi ne, ba mai girman jiki ba, mai ƙaramin jiki ne, amma ya kama Abbas wanda zai karɓi fansar abin da ya kama. Sai ce kai ba fa kai ka kama ni ba, ashe mala'iku aka turo, mala'iku suka kama masa shi, suka ɗaure masa shi ta mau. Da shi ne ga manzo Allah ga Abbas dan Abdul Muttalib, ya ce bakwa na kaza za ka biya yanda suke biya. Ya ce haba, Dan dan uwana, ni ka ganna a talauci, ban aje komai ba, ban ba da komai ba, ba ni da sisin kwabo. Sai jawa ba bana ka manta a cikin ɗaki tafiyar kilomita 400 fa da wani abu tsakanin Makka da Madina. Basirin bisirril qalbi bisirril gaibi qabla kiyani kenan. Ya jawa ba kwana kai ba kace da Umar Fadal, kuɗin da zaka bari ɗin nan, in kun dawo shi kenan, muku dawo aya wasu fadal hidima. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna rasulullah. Saboda ya tabbatar ba wanda ya san wannan abin sai dai wannan matar ta, kuma tana Maka. To a ranar Badar aka yi wannan. Walaƙan nasarkum Allah. Akwai malamai da suke cewa Badar ɗin ba ranar Juma'a ba ne, saboda malaman falaki. Kasan shi falaki yana komar da lissafi, ka buga lissafi, ka koma bara, ka koma bara waccan, ka koma shekara kaza. Mutum yana cewa an yi kaza ranar kaza. In kana da lissafi za ka koma ka ce wannan ranar ba ranar ba ce, sai ka koma baya da lissafi. Yanzu misali irin wannan abokan tafiyanmu ya zagayen maulidi ga sunan, mun gaya musu tuntuni cewar azumin bana sai an ɗemi gara ƙasa sanyi. Yawa, inda azumin ma a ƙaddara 10 ake cikin sanyi, to baɗi sai mu ce wala Allah sai mu 20 cikin sanyi. To gashi kuma an ma wuce sha, kuma har yanzu da sanyi sanyin. To da irin wannan lissafi falaki ne yake jawo shi, saboda akwai ita na buga wani lissafi na ce ita shekarar hijira tafiyar buzuzu take yi. Ita shekarar hijira tafiyar buzuzu take yi, kuma tafiyar kurkudu take yi. Akwai buzuzu, akwai kurkudu. Yawa, na san an san kurkudu. Da ya suke tafiya? Da baya. To ita shekarar musulunci baya take, ita kuma shekarar bature January, February, March, April, May, June, July, har zuwa dai Disamba, ita kuma gaba take yi. Ba yanzu misali, nawa ga watan bature aka ɗau azumin bana? 18 ko? To a cikin 18 ɗin nan na watan February, to a 18 ɗebe kwana 11, nawa za a samu? Kuma an ɗebe 11 a cikin 18, kwana 7. To kaga baɗi sai ka tara 7 ga watan, wala Allah ka yi ɗaukar azumin farko. Cire 11 da ba koma baya, 7 ga wata baɗi za ka ɗauka misali, in kana da rai. In ya yi wannan ne ko ta wata kusa da nusa, amma dai ɗebe mun kwana 11 azumin baɗi, kaga 7 kenan. To wannan 7 ɗin kuma, idan wancan watan na Januwari shi mai 30 ne, mai 30 ne ko mai 31, alayi halin idan mai 30 ne, wannan bakwan azumin baɗi waccan, sai ka ɗauki 7, sai ka ɗauko 4 a cikin wancan watan na Januwari, shi kuma wancan na baɗi waccan a cikin Januwari za a yi. Da haka da haka har ya tafi ne. To irin wannan lissafin, wasu malaman falaki sun ce ba ranar Juma'a aka yi yaƙin Badar ba, amma daga nan tsayawa zan yi. Yau ai mun taɓa ne ko? Yawa, ba ranar Juma'a aka yi yaƙin Badar ba, amma kaulani ne. In ranar Juma'an ne ma hakan ne, ai manzan Allah ne. Sai suka ce idan ka buga lissafi da irin wannan lissafin, ka koma shekara ta biyu da hijiran manzan Allah da zuwansa Madina, zai nuna maka ita wannan juma'ar da ake faɗa, Juma'a 7 ga watan Ramadan ne. Idan ka ɗora juma'a ta biyu 14 ga watan Ramadan, to kaga ba zai yi a ce 17 juma'a ba ce, tun da 14 ga watan Ramadan ta kama, in ya fita ya yi juma'a, in ka tafi 14, kaga Asabar, Lahadi. Yaushe aka yi Badar? Litinin. Juma'a ya fita, amma Litinin aka buga. Masu falaki sun lissafo, sun gano ranar Litinin aka yi. Juma'a ce ya fita. To wani Litinin ke dama ai daidai nan din ne, daidai nan din ranar sace ran Litinin. Salli alal isnaini ramzatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini wa zaka sirrun azali. Malaman falaki masu lissafi sun ce wannan shekarar da aka yi Badar, Juma'a ta cikin farkon Ramadanan wannan 7 ga wata ta zo, ta biyu 14 ga wata ta zo, ta uku nawa za ta zama? 21. To kuma ga 17 aka yi, 17 ɗin 17 aka yi. Saboda haka Litinin aka yi yaƙin Badar, aka samu wannan nasara, ko Juma'a ma dai duk da yadda kai, amma dai tun da masu lissafi, kasan shi lissafi baya ci yawa. Ga ɗau Litinin da ma dama gidan Litinin ne shi sai Litinin ne. Ba ran Litinin aka haife shi wani ne? Ran Litinin aka haifi manzo Allah. Amin, amin. Saboda haka 17 ɗin kuma ma adadin furfuran manzo Allah ne. Shi ma an ka zo lissafi 17 ɗin, ai 17 lissafi ne, adadin furfuran annabi ne 17, kuma adadin karanta Fatiha a cikin sallolin farilla daga asuba zuwa isha'i, in dai lafiya lafiya da ba ran Juma'a ba ce, ba a tafiya ainihin ƙasar ba ne, kullum sai ka karanta Fatiha sau 17. Kullum sai ka karanci Fatiha da kitabu sau 17, adadin ranar Badar ɗin, kuma adadin furfurar annabi, kuma adadin watannin da annabi ya kalli Baitul Maqdis. Dan in ka dinga lissafa 17 17 ɗin, za su dinga fitowa da wani abu kuma. To Allah ya ba mu nasarori, albarkar nasarar da Allah ya ba manzon Allah a Badar. Eh, Allah ya ba manzon Allah, Allah ya ba manzon Allah nasara, kuma nasarar nan har yanzu ita ce a cikin musulunci. Allah ya taimaki musulmai a duk inda suke. Alfarmar annabi. To za mu koma cikin mu'jiza. Dama dai a cikin mu'jiza ake ko? Eh, ta sai na Rasulullahi. Ita mu'jizar. So saboda haka za gani rikodin ɗinku ya tsaya. Rikodin ɗin ya tsaya idan majalisin ya kai awa minti 50 haka da takwas, a ɗaga mana. Rikodin ɗin ya tsaya. A shi wanda aka fara sun ga, wanda aka fara da su sun ga ya kai minti 58, su daga hannu saboda ba mu wuce awa ɗaya. An samu likita lafiya, ka san alkamalu lillah. Eh, an gane ko?
Na'am.
Ita wannan mu'jiza Allah tabaraka wa ta'ala ba manzo Allah alqur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna cikin wannan sura ta Baqara. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Idan su kafirai, da kafirai ake magana, suna ganin abin da annabi yake yi na nassi za su iya yi, ka san dan adam dan gasa ne. To Allah sai ba annabawa mu'jiza gagaro ba yanda za ka duk wanda Allah ya ba baiwa, kakka ce za ka kirkiri wani abu dan gasa. Wannan aya ne mana nuni akan haka. Kaga ga wani Allah ya bashi wani abu na baiwa, ka ci zan iya, ko ka raina abu. To in Allah ne ya tsaya masa, kai sai ya kunyata ka. Kuma ana yin haka. Sai ce to ai tunda suwa da suna mu ma za mu iya abun nan, sai ka bana ku kuma ba albarka. To saboda haka ya ce in kun zama kuna shakku, tunda Allah ya ce la raiba fi littafin, ya ce ala abdina, abdina Muhammadu Rasulullahi shine huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu, shine bawan Allah. In kaji ana halara da Abdullahi a halarar Allah, to maza Allah kenan. Ala abdina da a ila wahdaniyatillah tabaraka wa ta'ala wa ibadatihi. Shi manzo Allah ya kira zuwa bautar Allah da kadaita Allah shi kadai. Sannan sun bayyana, yayi bayani, ya kawo hujjoji. A tabin hujja ala tasdiqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zo da hujjar da take ta zo a bisa gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo wannan, ya ce in sun zama cikin kokwanto a cikin abin da Alƙur'ani ya zo da shi, in suna kokwanto, to Allah tabaraka ta'ala ce fa'atu bi suratin, Duk wanda ya ce tsewo wata ta karkace ya hau gyara, shi ne abin da ake nufi. Aka ce su zo da sura ɗaya kamar inna a tsena kalkausar, wadda ta aka ta maimaita nan, ita ce sura mafi gajarta. Ita zo da sura ɗaya irin misalin Alƙur'ani, kuma ta zo da kyakkyawan nizami da balaga, ta ba da labarin gaibu. Ai don ka yi larabci kace irin ƙur'ani ne, yanzu na Allah sai ƙareta, tunda a cikin ƙur'ani akwai irin sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah ne ya kalli kafirai ya ce waɗannan wawaye za su ce me yasa annabi ya kalli Baitul Maqdis kuma ya dawo kalli Ka'aba? Allah ne ya ce waɗannan wawayen za su faɗa. Kaga da suna da ikon su ce Qur'ani ba gaskiya ba ne, ce eh, tunda ya ce za mu faɗa ɗin, to ba za mu faɗa ba. To tunda ya ce za ku faɗa, za su faɗa, sai sun faɗa, kuma sun faɗa ɗin. Kaga dan ka zo ka ƙera larabcinka, in ka ce da sannu wani zai miƙe zai wanka, zai ce to an ƙi miƙe a ɗin, sai da dare mai ta ba yau. To ya Qur'ani ya zo da wannan irin su alif lam mim ghalibatu rum fi adna al-ard wa min ba'di ghalabihim sayaghlibu. Kaga fi'ili ne mudari'i mustaqbali fi bin isnin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma yafaru al-mu'minu bi nasrillah yansuru man yasha. Kuma duk akan aka yi kai Qur'ani sai ya ce ma idza waqa'atil waqi'a laysa alwaqa'atu kaziba. Qur'ani sai ya ce idza sama'un fadarat, idza shamsu kuwirat. Wannan ya ce ba za a yi ne. Wata rajibala tahsibuha jami'atan wa hiya tamurru marra sun Allah ne zai ga kullu ka ji an ce za a yi kaza. Ko yau mai birnin maru, kaga bai zo ba. Yau mai birnin maru min akhi wa ummihi wa abi, kuma abin sai ya yi ba canji. To dan mutum ya kawo larabcin ya ce Qur'ani ne, to ya faɗi labarin gaibu. Wataƙila shi ne yake larabci a daidai lokacin gobe zai mutu, kuma bai gano ma gobe zai mutu ba, da zai a gani a ciki ya karanta. To shine Allah ya ce su kawo irin wannan. Wa aqsir suratin suratul Kautsar salasa aya. Allah ya ce wa ushu hada'akum, kuma ku kira shaidunku. Shaidu na farko larabawan da suke jin larabcin, suke yin huɗuba, suke yin waƙe, ko kuma shaidun gumakan da suke bautawa wanda suke taimakon su, shine wa ushu hada'akum min dunillahi, wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaske cewa ai manzo Allah shi yake kirkira alqur'ani da kansa. Wannan karatu ma mun sha bayani a kansa. Larabawa suna ta cewa manzon Allah ne Qur'ani. Allah ya a'a, ba shi ya Qur'ani ba. To tasliman jadali ai sai da Aisha ta faɗi wannan, tace to ai ko a kaddara ma yanzu kafirin da yake kawo cewar annabi shi ya Qur'ani kaman abu ne takaitacce, wato kaman sarayar daraja da kima. To ai a kaddara aka ce annabi ne ya Qur'ani, ai ko annabi ya cika mala, annabi ya cika ne hikima. A yi littafi yau shekara 1440 ko da 50 ma za a kirawo, da 50 ko da 60 ma, tun da 13 ce a can ai 13 a tara da bakwai nawa za ta zama? 20. To za gani yanzu fara saukar Ƙur'ani, shi kansa Ƙur'ani yanzu za ka masa bikin saukarsa daga yau shekara 1460. A kware da gaskiya kan wallahu kwa lissafa ne yawa. To ba can 13 aka yi ba ne ne nan kuma aka yi ba Madinar da aka raba ce ake cewa da 47. To 13 kauta tamfa a haka ne ba yawa shi ne yayi. To da 60 shi kuma haihuwar manzan Allah, sai ka ɗauko ragowar waccan 40 ɗin sai ka ɗora akan 60. In ka ɗora 40 akan 60 nawa? To kaga yau da haihuwar manzan Allah shekara 1500 daidai a bana. Ko lissafi ko ba lissafin ba ne ne yawa. So da haka wato alƙur'anin da yake nan, in annabi ne ya ƙur'ani a ƙaddara ba shi ba, ai ko ya cancanta ka ga littafin da yake gaya maka kullum zamani yake gaya maka.
Hatta yanzu wannan fingerprint ɗin nan da ake danna, ai mun faɗa shekara duniya da yawa da yawa ba a gano kowa zanensa daban ba ne, sai yanzu da zamani ya ci gaba, wanda ba zai signing ba, kai ko ka iya signing da rubutu, sai a ce ɗan danna, wai zanen hannunka ka ɗauka, saboda an san babu kai sai kai. Duk duniya ba kai sai kai. An gane Hausa ba yi? Duk duniya nan an zaga, ba inda kake sai kai, kai kaɗai ne. Shi za ka ce, sai a ce danna, sai a ɗau hoton ka haka, sai a danna, ko ba ka ake ko a katin waya ko a banki ko a wayewa. To Allah ne ya faɗi wannan cewa wannan zanen hannun, idan mutane sun mutu, sun rididdige, sun bar duniya gaba ɗayansu, to za mu dawo da su, har zanen yatsun awwalu sai mun masa shi ne awwalin, ba za mu manta ba. Na awwalin shi za mu dawo da shi, na sani shi za mu dawo da shi, na salisu na salisu ne. Ba za mu yi makuwar mazo ga wannan zanen mai wani wani na wani ba. La uqsimu bi yawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al insanu an lan najma'a idama? Ayahsabu al insanu, shin mutum yana tsammani an lan najma'a idama, wai in ya mutu ya diddige a ƙasa, mu musu Allah, in ji Allah ba. Ai nuna jam'i ce ko nuna azama maki ake karanta a haƙƙin Allah. Ayahsabu al insanu an lan najma'a izama, dan adam yana tsammanin ba za mu iya tattara kasusuwansa ba. Allah ce bala, kai ku tsaya, kadiri na mu mun iya, mu masu iko ne, ala an nusawiya banana, muna da ikon sai mun jejjera ya zanen yatsunsa nasa, ba za mu kowa ba. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Masani amin Allah ne. Da saboda haka Alƙur'ani ya zo da maganar zanen yatsun nan, ko kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Aka gano yanzu da za a yi wa mutum ferayar dankali, da za a yi wa mutum ferayar dankali a kokkoye fatarsa ta baya, to ko ka cike shi da allura ba zai yi ba, saboda wannan fatar da za a ɗaye ita take kawo jin zafi ko wani abu. Sai Allah sai ya gaya mana cikin Qur'ani yau shekara 1460 da fara saukar Qur'ani, sai ya ce to su ƴan wuta idan an sa su a cikin wuta sun babbake, in an ƙone su to za su daina jin zafi. Sai ce kullama nadijat juludu, duk lokacin da wannan fatar tasu ta narke ta fita, ba za mu ƙyale su ci banza a wuta ba, sai sun ji zafi. Baddalnahum juludan, za mu canza musu wasu fatun gaira ha ba wannan ba, saboda me? Sai kawo lamar istiqaqi, liyazuqul azaba, dan su ji zafin azabar. Shi sa in fatar ta kwaye sai mu mayar da wata, sai dai sun ji zafin, ba za a yi azaba su tafi a haka ba. To Qur'ani kenan. Yawa. Sai dai ku ja mun burki ba tayin a gabana. To saboda haka sadiqina Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi Qur'ani ba fa fa'alu, kuma inda manzo Allah yake nuna cewa ba ma shi Qur'anin ba, ai irin su walau taqawwala alaina ba da laqawla akhadna minhu gine, kaga nan kamar rarraka ake masa, ko irin su abasa wata walla an ja'ahu al'ama, ko wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wa aka ga wannan shi aka kuma ya zo ya faɗa, to shi yayi kuma shi zo zai faɗa na Allah ne. Fa fa'alu zalika fa innakum arabun, ku kawo irin Qur'ani mai ku Larabawa ne, fusaha, masu fasaha, mislu in shi ya to kawo irin naku. Ta hadda awwalan bil Qur'ani, Allah ya ce su kawo Qur'ani a farko. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Ya Rasulullahi, ka gaya musu da mutane da aljanu za su tattaru a ce su zo da irin wannan Alƙur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba. Nan ya balaga ce ta Ƙur'ani.
Kullu in yitama'atul insu wal jinnu, tanan ka gano mutum ya fi aljan wayo. In dai wayo ne, mutum ya fi aljan wayo. Amma a halitta aljani aka fara yi kamar mutum. Qur'ani ne nuna mana wannan, domin a nan tun da magana ce zuwa da fasaha da balaga da iya zance, sai Allah ya ce manzo Allah ka gaya musu da in ijtama'atul insu, kaga su ne na farko, wal jinnu, da aljanu su taru, ala an yatu bi salatul qur'ani, ce zo da irin wannan alqur'ani, la yatu bi mislihi, ba za su iya zuwa da irin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su zai taimaki sashi. Kuma haka suka buga ba su kawo. Amma a wajen halitta Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna, sai ce wal insa. Kaga a wajen halitta kenan. Amma wajen a fasaha mutum ya fi aljan wayo. A fasaha mutum ya fi aljan wayo, tunda ba annabi a cikinsu, annabi a cikin mu yake. Wai sarrafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu wa qul uhiya ilayka kenan. Waccan ma kalakana ce, ai ma kalakana ce waccan, wannan kuma qul uhiya ce. An ce ma kalakana dai malaman Qur'ani sun sani, musamman malaman gabas. Na ce ma kalakana, ka san hannun hannun tana da yawa. An ce ma kalakana waccan kenan ta haƙa, ko ba gane ba? Yawa. To saboda haka ba za su iya zuwa da shi ba, ko da sashi zai taimaki sashi. Wata da bi ashe sura, Allah ya ce ma kai ku kawo sura 10. Fatu bi ashe suwarin misalin, ku zo da aya, wato sura 10 muftariyatin na kirkira din, kuma an ji kun ce shi kirkira, to kuma ku kirkira, ai kun iya. Kamar yadda ba su yake cewa in fitsari banza ne, kaza ma ta yi ma shi ne. To in kirkira aka yi, an ji kun ce kirkira aka yi, mun yadda haka, tasliman jadali kenan. Wata haddahu bi suratin wahida. To a nan kuma sai ya ce su ka sura ɗaya, kamar ina ɗaya na gashi nan shakar Islam ya kawo misali da ita. Al-arabu ma balagatihim wa fasahatihim lam yataridu bil mubaratin li mubaratin nabi, ba su zo sun yi gasa da annabi ko fito na fito ba akan irin wannan fil itiyani misal alquran. Ma tasadda li hadha illa Musailamatul kazzab. Musailamatul kazzab ne kawai ya ce wai shi ma zai iya, shi ma annabin ƙarya ne. Ka san ita rayuwa kullun li kulli da'in mulabbi. Za a iya samun mutum maƙaryaci ne, an san maƙaryacin ne, amma sai a tabin sa haka. To Musailamatul kazzab da da'awarsa cewa shi ma annabi ne daga Allah, sai da ya samu mabiya sahabbai na buge kamar mutum 400. Duk abin da manzo Allah ya ce shi ma an masa. In aya ce an masa. Duk mun ka karanta irin waɗannan, irin su alfil malfil ma adraka malfil wa lahu dhanbun qasir wa lahu qur'un tawil inna zalika min khalqi rabbina la qalil. Ka san wanda yake koya alam tara kai ita ma wai da aka kawo manzo Allah alam tara kai bai ta irin wannan kuma an tun jiya da dare aka kawo. Ka san mutum da ba in an ba alam tara kai wala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. To sahabban da muke na ƙarya masu zuga abatta hauƙaya.
Allah ƙara lafiya.
Jiyan jin nan Jibril ya zo. Ni ma jiyan ba ai na wa ya zo. Sai me suka baka? Yace alfil mafil amma adraka mafil wa lahu dhanbun qasir wa lahu qur'un tawil inna zalika min khalqi rabbina laqadim. Sai ƙarya kake da irin nan na mamu. Wazariyati zarwa kama ya wukira, shi ma ce ai wazariyati zar'a ko shi ta sa in ka kula ai wannan nassin nasa na maganar an kama ne kawai. Allah yana rantsuwa da kubuwa ya kawo gaibu, sai ya ce shi ma an jiya an kawo masa nasa, tun daga shi ma wai daga Allah yake. Ce karanta ta wa zariyati, ce wa zariyati zar'a. Allah ya rantsuwa da masu zariyati, manoma, masu noma noma. Wal hasidati hasda, kuma Allah ya yi rantsuwa da masu girbi girbi. Mala eh za ka ji barka da ƙarshen ayar, za ka tabbatar mugun ɗan kama ne. Wal hasidati hasda, sai ce wa dahinati wal khabizati kubuza. Allah ya yi rantsuwa da masu liƙa gurasa, liƙawa, kaga kubuzu kenan. Wai Allah ya rantsuwa da masu liƙa gurasa ko masu burodi, shine kubuzu. Eh, ƙarshe dai ai wallahu kumati la kuma shine ƙarshen aya. Ko ba ka jin larabci aka gaya maka wallahu.
Da Allah ya ba manzan Allah inna a'tainaka al-kausar, gashi ne shakar islam ya kawo a nan, ya ƙulu inna a'tainaka al-jawahir, tunda an ce kawo aya uku. Allah ya ce inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ya sa mun karanta ta cikin bana, kuma mun faɗi asbabun da zuwa ta magana wafatin dan manzo Allah ne. To Allah ya ce ya ba manzon Allah mai yawa, inna a'tainaka al-kausar, mun baka abu mai yawa. To shi ma sai ce inna a'tainaka al-jawahir. Wai shi abin da aka turo masa daga Allah, Jibrilin da ya zo masa, shi Musailama, inna a'tainaka al-jawahir, mun kawo ma lu'ulu'ai da yawa, jawahir diamond kenan, kamar daloli. Ka ji wai wahayinsa shi daloli aka kawo masa daga rabbul izzati. Shine nasin da ya kawo inna a'tainaka al-jawahir fasalli li rabbika wajahir, kai sallah kuma ka faɗa a fili. Ya ce ayyu munasaba, shi wace ƙarya ne wannan, ta ina daidai take da tsakanin jawahir da asalati? Ai inna a'tainaka al-kausar, tunda kausar alheri da yawa ne, fasalli li rabbika. Shi kuma sai ya ce an ba shi kuɗaɗe tunda suke nema, ya ce zinatu duniya kawai, haza ba'idun min inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wa da Allah ya faɗa. To wata rana mace saboda yawon sa fahimtar duniyar zamanin sa, sai ce Amurka wannan, Amurka nan ne da suke ta fitina yanzu, sai ce sun taɓa hayar wani mutum, wani malamin Arabiya, suka ce kwaikwayon musu Ƙur'ani, tunda an ce ba za a iya zuwa da Alƙur'ani ba, fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin, kamar yadda za mu samu a nan gaba. To sai aka ɗauki wannan wani malami dan bige yana jin larabci, fa takallama bi alfazin, sai ya zo ya ce zai Qur'anin sa, amma Qur'anin nasa ina aka kwana? Kullum man sami'a, duk wanda yi Qur'ani, la yazunna anna al-mutakallima bi hadha arabi. Da ka ji Qur'ani shi ne nasa me ya kwaikwaya? Shi Fatiha zai kwaikwaya, wai Fatiha zai kwaikwaya, sai zai zo sai kera musu Fatiha. Ka ji Fatiha tasa, ba sai an ma rera ta da yuri ba ko daga sai ku yi da bismi rabbil akwan, shine badala na alhamdulillahi rabbil alamin. Bismi rabbil akwan, kuma sai sato a cikin Fatihar arrahmanir rahim. Kaga bismi rabbil akwan arrahmanir rahim lakal ibadatu wa bikal musta'an. Fatiha ce ta dan Amerika annan ba ta wannan Allah bace. Eh, yau da ya gani taraka Allah, shi ya manta alhamdulillah aka ce, ismul jalala aka buɗe. In ku kana neman ka buɗe kiɗin sunayen Allah nan, walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allahu shine a farko, sai Allah ya manta da shi ma ya sa Allahu. Shi ko ba wani wata sura, wata Fatiha da za ka kawo ka cire sunan Allah ka ce daidai kai, ba wani abu da za ka cire sunan Allah. Shine bismi rabbil akwan wa tarakal alamina, ya bar al alamina wa qala al akwan, sai ce al akwan, kuma bai san ma a ka'ida al akwan shi kaunu ba shi da jami'i a larabcin farko. Shi yasa idan mutum ce zai kawo irin Qur'ani, to da ya kawo larabcin sai aka to ai ba tsohon larabci ne da ya daidai da na Qur'ani ba. Shi alqur'ani larabcin cikin sa kana dubawa ka san na daɗaɗɗen larabawa ne na farko, kuma ana ganewa. To da ya ce rabbil akwan, ta nan ya faɗi, saboda su larabawan farko bai san akwan ba, ba su da jami'i. Kamar yanzu Bahaushe ne ya ce faka faka. Da Allah, faka fakan nan ba ta kwanan nan ba ne? Eh, ta kwanan nan ne. Za ka ji yara suna yi ko da Allah ba ni shaf shaf. Da Allah ta cikin da ya shekara 100 san wani shaf shaf. To faka faka ko kuma yan zazu, ai ana cewa akwai yan zazu. Duk wannan sabuwar Hausa ce. To idan mutum ya kai irin wannan za a kama shi a ciki. Idan kana jin Hausa, akwai kalmar da da ka ji ta Hausa ba ta karɓa ba, amma dai ana karɓa ne da haƙuri. Wani lokaci har yan jarida na faɗa wani lokaci ai ko. To dole mu tsaya, saboda dama ba ni nake kallon time ɗin ba yau. Da yawa za ka ji masu yaɗa labarai ko ba wai ana ma'aikatar watsa labarai, an yi wannan bayani a kafar watsa labarai. Ta abu haushen kirki zai yadda da wannan Hausa?
Wace ma'aikata ce ta watsa labarai? Shi fa Bahaushe in ya ce Allah ya watsa abun, tarwatsewa kenan. A ƙa'idar wasu da ce ma'aikatar yaɗa, yaɗawa ne ba watsawa ba. An gane ko irin sun gyara. Ai na sha gyara musu. Sai ɗan jarida ya sani wai ce watsa cika ga malam da Hausa, in ka ce watsawa fa abu ya lalace. Yau ɗan yara za su yau sai ka ji suna wai na basa shi da Allah gabara wani ba wasu wace ne na basa ko ai suna ma akwai kalmar ma da muka yi muke da basu matsaloli, jam'in matsaloli. Sai ka ji ɗan yau yana cewa wai matsatsalu. Sam a Hausa ba matsatsalu. Ba Haushe bai san matsatsalu ba, sai dai matsaloli suna da yawa irin wannan. Wata haka wai wani masu ciwon laka, masu ciwon laka, wai an duba masu ciwon laka. Laka ko da laka, akwai laka, akwai laka, akwai lakka. Ɗaya haka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fatih lima ughliqa. Khatim lima sabaqa. Nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadan zauna masu rikodin na media saurara su cire su fita saboda muna da.